ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan yayi ma?
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau mun kai 10 ga watan.
Wani 14, 14.
To ina jin kasan wata ne da ba a ba da kuɗi in ya ƙare. Wanda Allah shi yasa ba. Yau muna 14 ga watan 5 shekara ta 1445, wanda yau ɗin shi ne ranar 26 ko?
Da takwas ne ko?
28.
Eh, shi wanda ake ansa.
Lalle rayuwar tana tafiya. 28 har ana neman sabon shekara ke. Allah ya sa mu shiga da imani. Muna 28 ga watan 11 shekara ta 2023 ko? Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da suke lalata zuciya ko? To kamar yadda za a iya gani, yau muna da bako na babban shehi da ya kawo mana ziyara wannan majalisi. Insha Allahu dan abin da ya samu kaɗan za mu taɓa kafin isowan sauran 'yan uwa da na san da yawa duk suna hanya. In ya so daga nan sai mu ji babban saƙon da babban shehi ya zo mana da shi. Muna wa malam barka da zuwa. Wanda wannan dai shine darasinmu na huɗu ko? Idan ana bi darasi na huɗu, shafi na 7 muka tsaya. Mata yu'aqabul insan, haka ne? Ala hawahu. Mata yu'aqabul insana ala hawahu. Shafi na 7. Yaushe ne ake wa mutum hukunci idan ya bi son ransa? A yaushe ake hukunta mutum idan ya hau kan son zuciyarsa? Akwai lokacin da mutum zai bi abin da ransa yake so, ba za a ce da shi komi ba, kuma yin haka baya gwada yayi laifi. Akwai kuma lokacin da in yayi haka din to yayi laifi. To, alhawa wa shahawatu shay'un mulazimun lil insani. Haka ne ko? Son rai, son zuciya da kuma sha'awa wani abu ne da yake bibiyan mutum, yana nan ɗamfare da mutum. Duk wanda ka gani yana da son rai, duk wanda ka gani yana da son zuciya, duk wanda ka gani yana da sha'awa. Inda bambanci yake zuwa shine wani yana iya danne son ransa, wani baya iyawa. Wani yana iya danne son zuciyarsa, wani ko baya iyawa. Amma dai alhawa wa shahawatu, son zuciya da sha'awa, shay'un mulazimun lil insan, abu ne wanda yake bibiye da mutum, yana nan ɗamfare da shi. La yastati'u mufaraqatahu wa la tarkahu. Mutum baya iya barin son rai, mutum baya iya barin sha'awa, suna nan liƙe da shi, baya iya bari kuma shi baya iya rabuwa da su. Fallahu jabalan nafsal bashariyati ala zalika. Allah ta'ala ya ɗora ran ɗan adam akan haka. Duk wani mutum to a haka zuciyarsa take, son rai, son kai da kuma mai sha'awa. Eh, haka mutum yake. Fa hal yu'aqabul insana ala hawahu wa shahawatahu? Shin ko a yi wa mutum uquba akan ya bi son zuciya, akan ya bi sha'awarsa? Kullama hawa washtaha, duk lokacin da bawa ya hau dokin son zuciya, a duk lokacin da bawa ya sha'awa, sai an hukunta shi. Idan da haka ne da mun shiga uku. Ko ba haka ba? A kware kuwa.
Sha'awar kuɗi, waye bai sha'awar kuɗi a nan? Ya ɗaga hannu. Za a samu wanda baya sha'awar kuɗi, dukiya. Tunda Alƙur'ani ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati, ko ba haka ba, har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya ta nuna ba wanda bai san mata, ba wanda bai san 'ya'ya, ba wanda baya son kuɗi. Da kaji mutum yana baya son 'ya'ya, wahalar ciyarwa ce baya so. Ba 'ya'yan ba ne baya so, gudun ciyarwa yake. Domin gani yake da ya haihu ya shiga uku. Kuma haka Alƙur'ani ya tabbatar, masu gudun wahala. Sai ko ba haka ba, wanda kaje yana baya son kuɗi, rabu da shi, bai samu ba ne. To don haka nan son kuɗi da son mulki, ba wanda baya son mulki. A ce kai ne liman, ɗan adam akwai son ya zama liman. Ana ganewa? Duk jama'a su taru ka shige gaba ka ba su sallah. Wannan ɗabi'a ce ta mutum, haka yake so. A ce duk an taru a filin sukuwa shi ake jira, haka mutum yake so. Ya fito kowa ya zube ƙasa sai shi a tsaye, haka mutum yake so. Babu wanda baya son mulki. Idan mutum ya rena ka sai ce kai wani akwai son mulki. Kai fa, kai baka so? Kenan ɗan adam yana da sha'awar mulki, sha'awar dukiya, sha'awar mata, sha'awar ƴaƴa, sha'awar wannan, sha'awar wannan, haka mutum yake. Wannan ɗabi'a ce ta mutum wadda ba ta rabuwa da shi. Mun gane wannan? Wato ana gaya maka kai wane ne. Idan kai baka san kai waye kai ba, to yanzu ana faɗa maka kai wane ne. Wahalil insanu, ko? Haka ne? Mutalabun bistikhrajil hawa min nafsihi wa qalbihi. Shin shi mutum ana buƙatar ya cire son rai ne daga zuciyarsa, ya cire buƙatuwan waɗannan abubuwa da muka lissafa daga zuciyarsa? Haka ake so mutum yayi. Wa nabdhihi kharijan anhu, yayar ya zama shi kawai ga yanan bai da son rai, zuciyar shi ba ta son komi, zuciyarsa ba ta sha'awar komi. Amma anna lidhalika dawabit wa hududan, ko a'a, son ran yana da control, yana da tsare-tsare, yana da dawabit, yana da ƙa'idoji da kuma hudud, yana da iyaka. Ana son mutum ya zama mai son rai, son ran ya zama yana da iyaka. Ana son mutum ya zama yana da sha'awa, amma sha'awa ta zama tana da mai, tana da iyaka. Sha'awa mai linzami, sha'awar mulki mai linzami, kar ya zama dalilin sha'awar mulki zaka rasa lahirarka ka tafi wurin boka. Kaga yanzu sha'awarka da mulki ba ta da linzami. Ya zama sha'awarka da dukiya tana da linzami, ta yadda ba za ka ƙetare halal ba ka fada cikin haram. Haka nan son ƴaƴanka ya zama yana da me, yana da hududu, yana da iyaka. Shin jama'a mun gane wannan? Duk abin da za a yi kenan yanzu ana so ka san menene dawabit na shahawa, menene hudud na shahawa, menene dawabit na hawa, menene hudud na hawa, me aka yadda ka so kuma yaya ake so ka so shi. Yanzu kaga ai akwai wanda zai fito yayi magana a ƙasar nan saboda wani ɗan siyasa, sai ya kalmar da za ta fi da shi musulunci. Bayanansa na gwada yana son wannan ɗan siyasan fiye da Allah. Ana ƙware kuwa ko ya magana kan wani shehi, mu in dai akan shehu ne, ko wuta shehu ya ce mu shiga, za mu shiga. Ko ba haka ba? A kwanan baya nake kawo mana ba, duk ga bidiyo yana yawo. Mutum ya ce ko da annabi ya hana su maulidi sai sun yi, ko annabi ya hana mu maulidi sai mun yi. Ya kawo wata ka'ida can tashi ta rashin hankali ya shimfiɗa. Wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu. To ko annabi ya hana maulidi sai mun yi. Ya zaka da wannan aya? Kaga
Sai da ya rantse ya ce wallahi sai mun yi.
Ya ce ko annabi ya hana mu wallahi sai mun yi. Don Allah ka ji irin wannan shiga haɗari. Kaga wannan ganganci ne. Yanzu lahirarsa yake rasawa saboda girman wani. Ko da soyayya za ka yi, ba addinin da ya zo da soyayya kyakkyawa irin musulunci. To ko da soyayya za ka yi, ka yi soyayya wadda take da hududu, wadda take da iyaka, wadda take da linzami. Jama'a mun fahimci wannan? Ashe musulunci bai hana mu yin san rai ba, amma san ran namu ya zama yana da linzami. Musulunci bai hana mu sha'awa ba, Sha'awar mulki, sha'awar gida, sha'awar mota, sha'awar dukiya, sha'awar 'ya'ya, sha'awar wannan da wancan, musulunci bai hana mu ba, amma ya zama yana da me? Yana da ainihin iyaka. An gane wannan ko? Ashe ba haram ba ne ka so kaza ka so kaza, amma ana son ka mai iyaka. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yake cewa nafsul hawa washahawa la yu'aqabu alaihi. Ita karan kanta ko shi karan kansa son rai da sha'awa ba a yi wa bawa hukunci a kansa, bal alattiba'ihi wal amali bihi. Ana maka hukunci ne akan bin son rai da kuma aiki da son rai. Ana maka hukunci ne akan bin sha'awarka da kuma aiki da sha'awarka. Jama'a mun gane wannan ai. Wancan hadisi abin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi bidi ahadikum sadaka, idan ɗayan ku ya tara da iyalinsa yayi mai sadaka. Sai wani ya tambaya, ayati ahaduna shahawatahu, yanzu ɗayan mu ya je ya biya buƙatarsa, ya je ya ji daɗin sa ya biya buƙatarsa sannan ya samu lada? Sai Annabi ya ce ƙwarai, ya kuke gani idan ya je wajen haramun zai samu me? To haka in ya zo wajen halal zai samu me? Lada. Mun fahimci abin? Kenan kaga wannan da ka kalla, ashe ba a hana mutum bin son rai ba, amma son ran yana da linzami. Mun fahimci magana? Ibn Taymiyyah yake cewa ba shi karan kansa son rai da sha'awa ba a wa mutum uquba a kansa, amma ana wa bawa uquba in ya bi son rai ya bar gaskiya. Shi yasa Allah zai ce wala tattabi'il hawa. Haka aka ce ko wala tattabi'il hawa, kada ka bi son rai, wal amali bihi, da kuma aiki da shi. Fa idza kanat an-nafsu tahwa, idan rai tana sha'awa, wa huwa yanhaha, mutun yana hana ran ta yunkura za ta kwashe kuɗin ƙasa. Yana zaune a ofis yana ganin miliyoyi, yana ganin biliyoyi, yana ganin daloli suna gittawa a ofishinsa da Allah ya kai shi, kuma yana da damar da zai yi kwana da su, kuma ba wanda zai ji, ba wanda zai san yayi kwana da su. Sai ya yunkura zai ƙara zero, sai ya tuna Allah ya hana. Yanzu kaga rai ta yunkura, shi kuma ya danne ta, ko ba haka ba? Lokacin da Sayyidina Abubakar yana khalifa, zuciya sai tana raya masa cin naman tunkiya, naman tunkiya, kuma ga dukiya ta taru a baitul mali. Waɗanda suke faɗa da zuciyarsu kenan. Yasa aka kamo tunkiya, aka yanka, ta gasu, tana ɗigan mai, mai yana ɗis-ɗis yana ɗiga jikinta. Aka ajiye a tire da wuƙa, ya ce zuciya idan kin isa ki fito ki ci. Yanzu yana so ya gwada wa zuciya shi ke da ita ko ita ke da shi. Ya ce zuciya in kin isa to ga nama gabanki, fito ki ci. Zuciya ta kasa fitowa, ya ce to a zo a ɗauke naman, ba za ki ci abin da kike so ba. Muna ganewa? Ashe muna iya hana kanmu. An fahimta ai? Muna iya hana kanmu abin da muke yi ba daidai ba. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Don haka zuciyar tana yunƙura yana hana ta, kana nahyuhu ibadatin lillahi, hana wanda yake ya zama ibada ga Allah, wa amalan salihan, kuma aiki na ƙwarai. Fa hadhihi hiya halul muslimi as-sadiq. Wannan shine yanayin rayuwar musulmin gaskiya. Musulmin gaske. Eh, ashe akwai wanda ba na gaske ba. Ba ni na faɗa ba. Akwai musulmin gaske, akwai wanda ba musulmin gaske ba, in ji karatu. Ba ni ba ne, karatu ne. Eh, shi karatu ba daɗi don bai bar mai karatun ba, bare mai sauraron karatu. Wala tazalu nafsuhu ta'muruhu bi kaza wa kaza. Ran bawa ba za ta gushe ba ta kitsa mai wannan, ta kawo mai shawaran wannan, ta nuna mai wannan. Wa huwa yujahiduha, yana fada da zuciyar, wayan haha, yana hana ta an masawi'i shahawatiha, yana hana ta bin munanan abin da take so. Kuma wannan da kake gani mata iyayenmu Allah ya yafe masu. Ai kaga sun fi kowa son rai.
Su mata ma.
Kyale-kyale da son rai da kyale-kyale. Yanzu mace za ta je ɗakin ƙawarta sai ta ga kujerun falonta ya burge ta, sai ta zo ta fitina wa mijinta sai an canja. Kuna ganewa? A yi irin wannan na ƙawar. Idan aka canja sati ɗaya biyu, in ta je ɗakin wata ƙawa ta sake ganin wasu kujerun, sai ta ce waɗannan ba su nake so ba, a canja.
Saboda ita kamar yaro take. Idan ta ga wani irin zanin gado a wani ɗaki, to tana son irin shi. Ita fa mace in zaka biye mata kullum sai ka sai mata kasuwa. Ka sai kasuwa ka kullum in yau ka sai kasuwa ka ce faɗa cikin kasuwan nan, zannuwan gado, ka rikitsan kayan kicin, duk abin da kike so a tamfofi na sai kasuwan na baki. Mace fa nake magana, mata iyayenmu, ka sai kasuwa ka ba mace, ka ce ta shiga kasuwan, ka sai kasuwan gaba ɗaya, duk kayan kasuwan gaba ɗaya nata ne. Malam tana fitowa daga kasuwan nan, in kuka wuce ɗan ƙaramin kanti sai ta ce aiku ɗan ƙaramin kanti. Haka mace take, kasuwa fa ka saya ka bata, amma tana hango wani ɗan kanti me a cikin kantin nan, ɗan tsaya leƙa, kuma bai hana ta ga abin da take so ta karɓo shi, ƙila kuma yana kasuwar can aji. Kaya na ɗakinta, na ɗakinta ya fi na nan kyau, amma tana so a canja na ɗakinta a sa irin wancan, dan dai kar a samu wata mace ta fita. To wannan rauni ne na iyayenmu wanda mu ba za mu gushe ba, ainihin muna kallon su da wannan rauni. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, mata iyayenmu. Eh, to kaji wato hadha haluhu falahul jazaa'ul hasan, haka ne ko? Rai kai ko na tsallake. Wa yakhafu rabbahu fi tilka almaqamati allati ta'muruhu biha, bawa yakan ji tsoron ubangijinsa a mawaƙif, wuraren da ransa take umartarsa da abin da yake laifi. Wa man kanat hadhihi haluhu, duk wanda ya zama haka, idan ya yunkura zai kwashe kuɗin ƙasa, ransa tana raya masa, sai ya amfani da ilimi da imanin sai ya hana ta. Idan ya yunkura zai yi cuta a kasuwa, in ya yunkura zai yi sama da faɗi, zuciyar tana hana shi. To duk wanda ya zama haka, to lalle falahul jazaa'ul hasan, wannan yana da kyakkyawan sakamako. Allah ka sa mu ne. Qala subhanahu, Allah ta'ala ce wa amma man khafa maqama rabbih. Kaga wannan aya abin dubawa ce. Wanda ya ji tsoron radda zai tsaya gaban ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa bin abin da take so, ya takura wa ransa, ya hana ta bin abin da take so, sai ya ce me? Fa innal jannata hiyal ma'awa, wannan rai aljanna ce makoma. Da za mu kawo misalai na inda za ka iya hana ranka, ka gani in za ka iya hanawa. Inda za ka hana son ranka ta bi son abin da take so, to sai ka ga ƙarshe ma kai ne bawan zuciyar taka. Ashe ita ce asalin matsalar mu, zukatan mu su ne matsalar mu. Eh, yanzu a ƙasar namu ne matsalar kanmu. Bana fa abin da za a gabatar a majalisa naira tiriliyan 27. Ba haka ba ne? Amma yunwa zai kashe mutane. Yanzu don girman Allah, in ba son rai ba, idan ba bala'i ba da son rai da masifa, ya za a yi al'umma na fama da yunwa, shugaban ƙasa ce a siya mai jirgi na kusan biliyan 5 ne ko? Ya je ya sharholiya. Ka tsufa, ka kusa mutuwa. Yanzu don Allah, me ya amfanin jirgin a wurinsa? Ba za a iya gina asibitoci ba? Saboda Allah muke magana. Ba za a iya gina asibiti da kuɗin ba? Ba za a iya gina wani abin da zai amfana ba? Mutum ya tsufa, ɗan shekara 80, ɗan shekara 80 a sai mai jirgin ruwa. Aiki za ka yi mana koyawa za ka yi ruwa? Kwaɗo ne kai? Fi sabilillahi. Jama'a sun zaɓe ka ne don a sayo matarka mota sharholiya? Inda za ku san 'yan siyasa, 'yan demokradiyya, wallahi da yawansu ba su da hankali. Da yawansu ba su da hankali. Tsammani kuke musu suna da hankali. Yanzu wannan maganar ba wai kaɗai son zuciya ba, hankali ma babu. Kai, ban taɓa jin shugaban ƙasa Amerika ko na Ingila ya ce a sai mai jirgin sharholiya ba. Saboda su da ka kawo shirme sai mutuncin kai zubi. Amma mu fa dama ka ɗauko shugaban majalisan yaron ka ne ka laƙa shi dole. Ko ba haka kai ba? Shugaban can ma yaron ka ne ka manna shi dole. Don haka da ka kawo, to jama'a, shugaban ƙasa na son yayi kaza, kwan kowa ya amince. Can ana mutuwa, can an sace mutum 100, can an yi kaza, wannan masifa dai yawa take. Kuma yadda shugaban ƙasar ne yake mugu, Haka gwamna yake mugu, haka sanata yake mugu, haka abun yake. Malam, idan ka dawo nan ƙasa a kasuwa, kowa mugun kanshi ne, hatta cikin malamai. Sai malam, in zan buɗe karatun ba zai daɗi ba. Ko ba haka ba? Mugunta. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wanda ya hana ransa bin abin da take so, aljanna ce makoma. Falhawa la yu'aqabu alaihi illa inda al'amal bi. A takeice dai, son ranka ba a yi maka hukunci akai sai idan ka yi aiki da shi. Farrajulu qad yanhal ma'siyata, haka ne ko? Eh, qad yahwal ma'siyata wa yatamannaha. Mutum yana iya sha'awar sabo, ya ta son yayi sabon Allah, yana son yayi sabo. Fa idza sadaqa zalika, saddaqa zalika bil amal, in ya gaskata wannan da aiki, husiba ala hawahu, sai a mai hukunci akan san ransa wa amalihi da aikinsa. Rai tana so ayi sabon Allah, rai tana so ayi sabon Allah. Idan ya biye mata aka yi, sai a yi mashi hisabi. Idan bai biye mata ba, domin ranka tana son a yi sabo kadai bai zama dalilin a yi maka hukuma ba. Ga hadisi nan na Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kutiba ala ibni adam nasibuhu min zina. Kowane dan adam an rubuta masa kasonsa na zina, bi ma'ana kowa sai ya aikata zina dole. Mudrikun zalika la mahala, ba yadda zai ya kauce sai wannan zina ta same shi. Saboda me? Fal ainani zinahuma nazaru, idanu zinasu shine kallo. Yanzu kai wanda yake zama a wannan garin ba ma dole makance ba, ido ya biya mutu. A kware kuwa, idan kaga wannan ta danno cinyoyi a waje, kana kau da kai zaka dora ne akan wata. Wanda yake zama a kasuwa a garin nan sai dai Allah ya ƙwace shi. Duk mai zama a kasuwa, wato mu ga akan mu gaskiya, duk wanda ya zo daga wani gari ya zo Abuja ya kwana biyu uku sai imaninsa ya rage, in ya je sai dai jaddada. Don haka yi mutum zai mana adalci.
To gobe zan koma mana.
A Allah shiga ta mana, ai muna nan, ai muna nan sai kai wata. Kaga har abin da ya same mu ya same ka. Allah ka ba mu mafita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idanu zina idanu shine kallo. Yanzu akwai wanda zai ga maka ustazu ne bai kallon mata. Ina son mu wa kanmu adalci, mutum ba mu muna kallon mata. Yawwa, kila kai baka kallo haka ke tafiya. Ko ba haka ba? Yawwa, to tunda muna kallon mata, wannan kallon shine zinan. Eh, wal udhunani zinahumal istima'. Kunne zinar kunne shine saurare. Kana fira da wata kana jin daɗin labarinta. Kai ta fira da wannan, kai ta fira da waccan, fira gaba da gaba ko fira a kafafen abin nan zamani. Wal lisanu zinahul kalam. Shi ko harshe zinarsa shine magana. Wance wane baban talle da baban audi mata fa, wai bace bata gaida mijinta ba tana gaba da shi, amma ta gaida mijin wata saboda tsagwaron munafunci. Mace gaba take da mijinta tana shiri da mijin wata. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu. Kuma mazanmu da matanmu ciwon ya riga ya buge mu. Eh, wal yadu, shi ko hannu zina halbatash, zina hannu shine tabawa. Ana ganewa? Yawa, mutum ya taba mace to hannu yayi zina. To mu je gaba kadan. War rajulu ko war rijlu, kafa, zina halkhuta, zina kafa shine tattaki ya je inda take. Wal qalbu ya hawa, shi ko zuciya tana nan tana sha'awa, ina ma dai a aikata, ina ma dai, ita dai zuciya tana nan tana janyo wa ya tamanna, zuciya tana burin ina ma ayi, wa yusaddiqu dhalika al farju wa yukazzibu. To yanzu gaban bawa shine zai gaskata a aikata ko kuma ya ƙaryata. In aka aikata to shikenan, in ba a aikata ba to an tsallake. Jama'a muna gane wannan? Idan ka bi wannan, karkace ba da kai ake ba. Wato duk lokacin da ake karatun addini kana kallon ƴan wasu unguwa ba su da kirki sai kai, to sai ka kowa lalacewa. In dai wasu kake gani da laifi ba ka sa karatu, wannan karatun da kuke gani ko, to kanmu muke mawa. In dai so muke mu gyaru. An fahimta ai? Ka san wani lokaci ana karatu na misali da izala, ni faɗan izala ne, wasu wani ya ce mu kana zagin izala. Wato wa'azi banda izala wasu ne masu laifi, ku wanka ku ne da mai. Ko ba haka ba? Banda izala, malam, idan da za a magance matsalar mu ma ai kadai ta ishe mu.
Ai an yi nasara a zamanin a ce ka yi nasara, ka gyara 'yan izala. Ai ka yi nasara. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, muna da babban bako, bijimin malami, shehi, professor, doctor, kuma Professor Aliyu Rashid Makarfi. Duk wanda yake bin kafafe to yana ɗaya daga cikin, in ka cire malam Guruntum, to sai kuma ɗaya likitan zuciya, shine wannan bawan Allah da Allah ya kawo mana shi a yau, wanda Allah ya sani ina bibiyan karatukan da yake yi, ina saurare, ina ƙaruwa domin suna gyara min zuciya. Domin idan ka saurari wa'azi daga waninka, to idan Allah ya taimake ka sai abin ya fi dukanka akan idan kai kake magana. To malam ya zo garin nan, kuma mun samu labarin malam ya zo. To da yana so ne ya zo waje na ni kadai. To sai na ga cewa idan na yi haka ina yi khasatan keɓe ko na kwashe falalan ni kadai. Amma idan ya zo majalisi sai ya haɗa mu gaba ɗaya, ya yi mana faɗa, ya jawo hankalinmu abinda Allah ta'ala ya sauwaƙa masa. Muna wa malam barka da zuwa, kuma muna wa malam fatan alkhairi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya amfanar da mu abinda malam zai karantar da mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abinda za mu ji daga malam.
Allah shi gafarta malam. Ta nan ne ka san abinka da bazazzagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Ina cike da farin ciki da gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci, majalisin malaminmu, kuma yayana ne. Ya girme ni ai, kuma ya girme ni a iyali, dan shi janar ne. Ni ko kwanan nan aka yi min igiya ɗaya. Saboda haka Malam Sheikh Ibrahim Kaduna, Allah ya saka maka da alheri. Kamar yadda malam ya ambata, na kira shi nace na shigo, ina nan ma zanfo din, ina son mu gaisa. Yace in yi haƙuri in bari sai wannan lokacin don mu haɗu da ku. To ina yi muku addu'a da ni da ku da malam da iyayenmu gabaki ɗaya da malamanmu da masoyanmu, Allah ka tara mu gidan aljanna. Allah muna kuskure dare da rana, gafara ka tafi laifin yawa, Allah ka yafe mana. Allah ka hana mu jin kunya duniya da lahira. Wato duk cutar da Allah kake jarabar bayi da shi na zuciya, Allah kaka shafe mu da ko ɗaya. Allah ka raba mu da san zuciya. Malam ya karanta babi mai muhimmanci, amma Imamu Qatada yayi magana akan wannan magana ta malam. Karatu zai kai lokacin da malam zai taɓa, duk da yake zuwa na ya sa ya takure karatun dan kosawa ya bani lokaci. Imamu Qatada ya ce lokacin da Allah ya halicci mala'ika, halittar mala'iku da yayi, sai Allah ya ba su hankali zalla babu sha'awa. Shi yasa ka ji Qur'ani na cewa la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba su saba ma Allah saboda ba su da buƙatar su yi sha'awa ta aure, ba su da buƙatar sha'awa ta abinci, ba su da sha'awar tufafi. Mala'ika bai da buƙatar mota ko jirgi, bai da buƙatar shimfiɗa, bai da buƙatar bacci, bai da buƙatar takalmi, bai da buƙatar kuɗi, balantana a rigimar ATM. To in ka lakanci wannan, za ka gane cewa mala'iku Allah ya ɗauke musu duk wannan damuwa, ba su da sha'awa, hankali zalla Allah ya ba su. In ka ɗauki Israfil, mala'ikan da aka ba shi ƙaho ya hura na tashin ƙiyama, tunda Allah ya halice shi ya ba shi ƙahon yake tsaye da shi, bai ɗauke shi aikinsa yake riƙe da ƙahon, sai an ba shi umarni zai busa ƙahon tashin ƙiyama. Bai da buƙatar abinci, bai da buƙatar gajiya, Allah ya ɗauke mai wannan. Imamu Qatada ya ce da Allah ya halicci dabbobi sai ya ba su sha'awa zalla babu hankali. To shi yasa kaga ba a ɗora musu nauyin shari'a ba, ba a sa musu sallah ko azumi ko zakka ko wani al'amari ba. Suna da tasbihi da sanin girman Allah don su yi rayuwarsu, amma zallar rayuwarsu babu hankali sai sha'awa.
Shi yasa ba yadda zaka zagaya ka je ka tada wata government secondary school ta awakai ko ta dawakai, ko ga an yi LEA ta kaji, babu ita. Ko ka tada wata tertiary institution aka ce ga wata poly nan ta raƙuma ce ko ta shanu, babu ita. Allah ya ɗauke musu hankalin da za su gane abin da ake yi. Amma bai ƙare wannan maganar ba, sai da malam ya ce in ka duba wannan abun ka auna su, waɗancan hankali zalla, waɗannan kuma sha'awa zalla. Ya ce da Allah ya halicci ɗan adam, mutum irin ka kenan, irina, irin mahaifina, irin malam, sai Allah ya bamu, ya haɗa mana guda biyu, ya bamu hankali, ba mu sha'awa. Amma malam sai ya ce wanda hankalinsa ya fi sha'awarsa yawa, mutum ne za ka gan shi yana ɗabi'a irin ta mala'iku. Mutum ne amma sai ka same shi yana ɗabi'a irin ta mala'iku. Don shi mala'ika kullum so yake yana gyara tsakanin shi da Ubangiji. Sai ga wani in an kira sallah ko bacci yake sai ya farka kafin lokacin sallah, saboda yana gudun kada a yi sallah baya nan. Kuma aka yi sallah sai ga yana neman tuba zuwa ga Allah. Idan zuciyar shi kullum yana ɗabi'a mai kyawu kamar yadda malam ya karantar da mu ana, sai ga yana kaucewa dukkan wani abu da Allah baya so. Ɗabi'a ta mala'ika kenan. Yace amma idan sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa, komai karatunsa, komai girman sarautarsa, komai shekarunsa, komai matsayinsa, komai iliminsa, duk abin da ya mallaka, to za ka ga da shi da dabba ba su da bambanci. Za ka iya zama da wani profesa ya yi digiri 7 ko 8 ko 10. Za kuma ka iya zama da wani ɗan kasuwan, ta calculator ba za ta iya danna kuɗinsa ba. Ka dai sa calculator ko ka dubo shafin wayarka kana calculator, ba za ka iya danna kuɗin waya ba. Shi ma bai san abin da Allah ya bashi ba, don shi Allah ya rizqu mai yasha'u bi ghairi hisabin. Yana iya ba kuɗin da ba za su lissafu ba, kuma ba shawara yake ba, dan su kuɗin ba wani abu ne ba, dukiya al'amarin Ubangiji wannan ba wani abin damuwa ba ne. Komai matsayinsa, wani sarki ne mai sanda guda, wani shugaban majalisar malamai ne, wani babban limami ne, wani minista ne, wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa ne. Amma idan kuka yi fira minti 20 da shi, za a ga da shi da ragon nan da kake jira da sallah ta yi ka yanka, wallahi bambancin su kaɗan ne, ƙwarai da gaske, saboda sha'awarsa ta fi hankalinsa yawa. Shine malam ɗazu yake ambata cewar idan mutum bai control ɗin sha'awarsa, in yana neman mulki sai ya tafi wajen boka, to ya manta da Allah, yana kallon duniya. Za a ga mutum ya shekara 70 yana gina guest house, ya shekara 75 yana luwaɗi. Allah kanka jarabe mu da wannan masifa. Masu yi ma Allah ka ɗauke musu. Mutum zai shekara 80 ana rigima da shi a kotu akan fili, wanda kaga ko Allah na tuba dai, dan shekara 80 lahira ko ake kina fifa ake zuwa, ya zo wurin sauka ne zai kawai. To sai Imamu Qatada ya ce ka duba yadda Allah ya bambanci na dan adam. To da Allah ya tashi, saboda ma'abocin hikima ne, kuma Allah baya kuskure, munazzahun anin niqa'is wa innahu yubdi hikmatuhu fi jami'il ashiya'i. Allah bai taɓa yin wani abin da ba hikima a cikin sa ba. Sai ya dingi aiko mana da manzanni da annabawa dan su karantar da jama'a. Duk kuma da isarsa da ya ambatawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da ya aiko shugaban manzannin, yace da shi summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'a. Sa'annan muka dora ka akan duk tsarin ka manzan Allah sallama, akan shari'a muke so kai, fattabi'a, haka bi wannan tsarin. Wala tattabi'a hawa alladhina la ya'lamuna, kada ka bi tsarin mutanen da ba sani ba, ma'abota san zuciya kenan. Tafiya, in aka ce maka tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wallahi in ka koyi ta addini ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatu. Kyakkyawan abun koyi na wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kake son ka samu ɗabi'a mai kyau, ka so mutum saboda kirkinsa, wallahi ba a taɓa yin kamar baban Fatima ba har duniya ta tashi. Shi yasa da Allah ya tashi aiko shugaban annabawan da manzannin, sai ya ɗauko shi wanda ya fi kowa daraja da kima da kyakkyawan hali da ɗabi'a. Ummu Mu'abbadin tace kai ba ma wai kyakkyawan hali ba, kyakkyawar siffa ma Allah bai yi wani mutum kamar Annabi Muhammadu ba. Tace ni shaida ce ya zo gidana ana garjin rana. Shi da Abubakar ya ce a bani tinkiya ko akuya amma tsanono, tace babu. Sai wata mara lafiya ya ce nuna min ita, ya shafe ta, bai wadda Allah ya manzon Allah sama ta mu'jiza ma wannan akuya ta ko tinkiya ta warke nan take, ya matsu nona. Tace lokacin nake kallon yadda Allah ya halicci manzon Allah sallama, in ka gani ba za ka iya bada labari sai in mutum ya gani. Allah ya daga darajar manzon Allah sallama, sai ya gaya mai yace inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi ma Annabi Nuhu kafin zuwanka, shine farkon manzanni. Wa auhayna ila Ibrahima, kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, abul anbiya, shi ya haifi Annabi Isma'ila, mahaifiyarsa daban, ya haifi Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaqub.
Annabi Yaqubu shi ya haifi su Annabi Yusuf da ƴan uwansu. Gidan Isra'ila kenan, Banu Isra'il, waɗanda Allah ya daga darajarsu da yawa. Isma'ila kuma shine tushen asalin kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gidan Annabi Ibrahim. Allah ya ce sai na aiko Annabi Ibrahim da wahayi kafin ka, wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura. Na baiwa Annabi Dauda littafi na zabura, yana cikin annabawan Banu Isra'ila. Ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzannin da sai da kai da waɗanda ma ban sanar da kai su ba. Sai Allah ya gaya mai ce wa kallama Allahu Musa taklima. Kuma muka yi magana ka ji ni in ji ka da Annabi Musa dan ya isa da sako zuwa ga Banu Isra'ila. In ka dubi siyakin Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe ba wanda ake ambatansa kamar Annabi Musa cikin annabawa. Zaka yi ta ambatan Musa Musa sai ka ambaci Musa sau 136 cikin Alƙur'ani. Annabi Musa kenan. Saboda mutanansa da irin zamanin da Annabi Musa yayi da irin darasin da cikin rayuwar Annabi Musa, duk mai imani in ya kalle ta ishe gane cewa ba dalilin da yasa ba za ka bauta ma Allah ba. Matakin da Fir'auna da ƙarfin mulkin da Fir'auna ya taka, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ka san cewa Annabi Musa zai ci abinci gidan Fir'auna, to zaka gane cewa duk duniya ba wanda ya sai hana ka abin da zaka samu. Inda wani ya isa ya hana wani samu, to da Fir'auna ya hana Annabi Musa rayuwa. In ka ɗauko magana Annabi Musa sai ɗauke mana. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Sai Allah ya ce wa kana Allahu azizan. Duk waɗannan annabawan da manzannin dan su yi gargaɗi ne kuma su yi muku bashara idan ku yi abu kaza gidan aljanna. Amma ya ce shi Ubangiji ya kasance azizan, mabuwayi ne, ba wanda isa ya ja da Allah ya kai labari. Zaka iya kai ƙarar gwamnati ka ce ta ƙwace maka fili, amma Allah zai karɓi ran ubanka ɗazu. In aka kira sallah kuma ka yi alwala ka gaishe shi ka gode mai. Ana ma da sallah ce mallam ya haƙuri, ka ce wallahi mun gode wa Allah. Shi ba kamfani ba ne, ba zaɓen shi ake balanta naka ce ba za ka dangula mai ƙuri'a ba. Allah kenan. Ba dangi gare shi balanta naka ce bari in je in kai kuka wajen wa ko ƙani ko dangin iyaye. Shi kaɗai yake a halittarsa zatinsa. Yace kuma hakima shi ne abocin hikima ta aiko manzannin da ya ga dama da isarsa, wallahi ba sai ya aiko kowane annabi za a yi imani. Dan ya gaya manzo Allah sallama a wani ɓangaren ya ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama ya kai annabi Muhammadu, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda suke bayan ƙasa na tun daga Annabi Adamu har yau, da babu Kirista, babu mujushe, ba wani biki addini sai musulmi. Wannan yana da wahala wajen Allah. Yace afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, yanzu kana matsa mutane sai su zanto masu imani, saboda shi harisun alaikum ne bil mu'minina raufur rahim. Tausayi gare shi manzon Allah sallama baya son kowa ya cuta. Allah bai taba halitta wani mutum a cikin halittarsa wani abu da Allah ya halitta mai tausayi da kirki da laushin zuciya irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, ya ce wa ma kana li nafsin, ji Allah ba ta yiwa ga wani mutum an tu'mina ai sallan magarba da shi yayi imani da Allah illa bi idhnillah, sai da hikima Allah. Malam muna tafsir wata rana a jihar Kebbi, Allah Rahman da yake jamun baki yake nuna min wani abu a waya, ya ce kaga wani malami a garin Alexandria, Alexandria ta ƙasar Egypt, Misra. Yace min wannan mutumin shau shekara 84. Yace duk wanda ya hadda yanzu yake karanta labarin shi yake gaya mu. A 2017 yake bani wannan labarin. Yace min wannan mutumin duk wanda yake da wani qira'a ya haddace Alqur'ani, ka san Misra da ƙoƙarin Qur'ani. Yace to idan ka zo a yankin nan in ana son a san mutum ya san ruwaya sai ya je wajen shi ya koya mai ruwayoyi ko ya karanta Qur'ani gaban shi ya sani. Yace amma lokacin nake karanta maka wannan, har lokacin nake karanta maka wannan labarin har yanzu bai karɓi musulunci ba shi. Karatu daban ne da malai ya faɗa imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam na mana wani zaka ɗauka sallah zaka ga yana yi, wallahi wani ko sallama yi zaka ɗauka irin rago su kannan Sayyidina Ali ne, assalamu alaikum, irin malam da ya san su. Wallahi malam Allah bawa yake kallo, ya bawa ya ɗauki Allah yake mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam kullun yana maganganu akan jama'a su fahimci wani abu da yake, kamar yadda malam ya faɗa, zai wahalar gaske gari ya waye dare yayi ban nemo karatunka a waya ba, zai wuyar gaske. Saboda ni ina da ɗabi'a ina saurara karatun malamai da yawa, saboda kowane ɗan adam da irin baiwar da Allah ya masa. Ba wai sai wanda ni dama ni ba ma san wanda ni yake bata, ni ba ma san wanda yake ba. Idan na lakanci mutum yana yin abin da ba zan amfana ba sai ya rabu da shi. Kamar dan siyasa ne, ni tunda na taso duk da ƙarami ne ni har na kawo matsayin yau bana mu'amala da mutum bai damu da ni ba.
Bana mu'amala da mutum ko da a garinmu ne dan siyasa bai damu da ni ba, ni in zai shekara 100 ba zan neme shi ba kuma ba zan zage shi ba. In dai ba rushe mana gida ya ba in magana ko ya taba mana hanya har kawai bai mun komai, ni ba ruwana da shi. To ina sauraron karatun malamai da dama, sannan kuma ina sauraron Shata. Ka san Shata ko? Ina san akwai Katsina a nan malam. A kai da ka ba wannan bayani malam, ai da ka ba wannan magana, ai in ka kalli malam dan Allah ya sa matan sun iya girki ne kawai. Allah sai malam zo karatu ka ji uwar gida ta ce da shi, malam kanka daɗe dan Allah. Ka ji magana ita ba Hausa ba, ba Turanci ba, ba Larabci ba, ba slangs ba, ba Indiyanci ba. Ka ji Hausa da ƙira'a warshu. Malam Allah ya sa mu gama lafiya. To Allah yana nuna mana cewa da ya ga dama wallahi ba sai ya turo wani annabi ba za a yi imani. Malam a wajen Allah wannan abu ne mai wahala? Ba mai wahala ba ne. Yanzu ɗauki tarihi da malamai suka karanta mana, ɗauki ɗaya daga cikin mutane guda 10 da Allah ya ba su gidan aljanna, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, asharatul mubashirin bil janna. Akwai Abubakar, akwai Umaru, akwai Usmanu, akwai Aliyu, akwai Zubairu bin al-Awwam, akwai Talhat bin Ubaidillah, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza, akwai kuma Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Guda 10 nan. To Sa'idu dan Zaidu dan Amru, to shi Zaidu dan Amru rayuwar shi malamai sukan buga su gane cewar abinda Allah ya so ya samu bawa shi ke samun sa. Ya rayu kafin manzo Allah sallama ya fara ya zo da manzanci. Dan kasuwa ne ya tashi daga Makka gabashi, yammaci, kudanci, arewaci, ya kawo kayan da babu a Makka ya waje da su. Shine dan kasuwa. Sai ya ji malaman Banu Isra'ila da Allah ya aiko su littafan Injila da Attaura da Zabura da wasu littafai kafin aiko Alqur'ani, wanda kullun Qur'ani na faɗin cewa shi mai gazgatawa ne game da abin da aka aiko wa nan Banu Isra'ila, dan kada ku kareta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suna cewa Allah na aiko manzanni da annaba saura ɗaya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya dawo sai ya kira abokinsa Warqatu bin Nawfal, baffan na Khadija, matan manzon Allah sallama, mahaifiyar na Fatimatu, mata mai daraja wanda santa ma da sanin rayuwarsu ma wannan imani kin su ko masifa ce. Wallahi ta haifi ɗa ko ta haifi wata zira'a ko manzon Allah sama ya mu'amala da wani, ka sanya ƙiyya ka ɗaya ga cikin matan manzon Allah sallama, to Allah zai jarraba mutum da ɗaya cikin biyu a Najeriya. Duk yadin da ake siya a Najeriya komai farin shi ba zai siya ba sai baki. Kuma Allah ya ɗora mai masifar tallan tafiya, ya tako tun daga Taraba sai ya je Zaria a ƙasa, ko ya taso tun daga Kamban jihar Kebbi sai ya zo Zaria a ƙasa, saboda ya taɓa waɗanda Allah yake so. Allah na ji da annabi. Ka zauna lafiya shine ka bi manzon Allah. To Zaidu dan Amru ya ce mu tafi duniya neman annabi. Suka yi ta zagaya suna neman manzon Allah suna tambaya. Hawar Qat bin Nawfal ya ga addinin Allah uku cikin ɗaya. Ya ce zan yi addini, ya ce ni ba abin da zan yi sai na ga manzo. Da ya haɗu da wani malamin Yahudu, ya gaya ma Zaidu dan Amr, ya ce kai ba manzon Allah kai tambaya ba? Ya ce duk tafsiran da aka yi mana a cikin Attaura, Injila, Zabura, littafan annabawa mu na Banu Isra'ila, ga baki ɗaya malaman mu sun mana ishara zuwa ga manzon ƙarshe Allah zai aiko shi a garin ku ne. Kai ba mutumin Makka ba, to tsakanin duwatsun nan Allah ya alƙawari zai taso shi. Ka daina wahala kan koma gida. Amma tambayar da kake bari in baka matsaya ta kafin ka tafi. Ya gaya ma Zaidu dan Amr, in ji malamin Yahudu, ya ce wallahi ko na ga manzon Allah ba zan imani da shi ba saboda baba Yahudi ba ne. Ya rantse mai da abin da yake bauta, shi ba zai ba manzon Allah sallama. Ita ce da yasa ga babu ran da za a sasanta tsakanin Yahuda da Qur'ani, saboda hasada Allah ba ni'ima da bai musu ba a baya. Ba wata ni'ima da Allah bai musu ba. An ka karanta kissoshin da Allah ya ma Annabi Musa, wanda Allah ya ba da su a hasanul Qasas, kyawawan kissa daga Allah zuwa ga manzon Allah sallama ya karantar da duniya. A daga dutse sai ma Allah ganganci a kashe su, Annabi Musa ya fashe da kuka, Allah ya kuma tada su, ya ce Allah ka tada su, a raya su kuma rashin mutunci, a sauka musu da abinci daga sama da soyayyin komai da komai, ba abin da Allah bai sauka, take away ne daga sama fa, ba nan ake ba da gas kuka ake ba fa, ba a san inda ake malam ko an taba ganin mai kitchen din, ba a san kuka ba, Allah ne ya sa aka yi shi da kudirinsa, amma suka ce mun gaji da cin wannan abincin iri ɗaya. To amma da manzon Allah sama ya zo suka ja da shi, ja da annabi, ai aikin wahala kenan, tallan dutse aikin wahala. To Allah subhanahu wataala yake ambata wannan, yake nuna mana ishara irin wannan al'amarin. Ya kamata mu fahimci cewar abin da ya masa. Ya dawo Makka yana jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ciwon ajali zo ma Zaid dan Amr, manzon Allah bai bayyana ba, shekarun shi na annabta ba su bayyana ba, ko ba a gane shi ba.
Yana kwance, babban amininsa Amiru bin Rabi'atu ya zo. Ya ce, ya Amiru ɗan Rabi'a, na gama yawo, ƙarfi na ya ƙare, bana tsammanin zan tashi. Duk abin da ke gudu a duniya same ni ya same ni. Na yi burin ganin manzon Allah na ƙarshe in imani da shi, gashi ban tsammanin zan gan shi ba, mutuwa zai. Ina roƙonka in kai ido bi da manzon Allah ka bashi labari na, ka ce na tafi ina son ganin shi. Amma Allah ga ɗanan na haife shi Sa'idu. Allah tunda baka nufe ni da haɗuwa da alherin nan na manzon Allah ba, Allah kada ka hana ɗana tashi gaban manzon Allah sallama. Yana daga cikin Sa'idu bin Zaid bin Amr bin Nufil, manzon Allah ce zo ka tsaya kusa da ni, ka harba takobi kana ka harba kibiya kana ɗauke mu bakin cikin fansa mutuwa iyaye. Yana da rai Allah ya mai wahayi cewa a gaya masa an bashi gidan aljanna. Yanzu malam ai mun kosa mu shiga aljanna. Kaga ba magana cefa ne, ba magana gas, ba magana kuɗin makaranta, ba magana gosulo, sallah ma malam ba ruwanka da ita ba. Kai Allah ka ba mu gidan aljanna. Yan uwa, mu tattara duk wannan abin da ke so mu fahimta da abin da malam ya karantar da mu. Wallahi idan zuciyarka ba ta da kyau babu mutum. Zuciya ita ce mutum. Shi Allah ba kuskure yake ba. Yace wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yace wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wani abu da ke yawo a bayan ƙasa na mutum ko ƙwaro, Allah ya ce face ya riga ya mai boca ta arziki da abin da zaka samu da wanda zai same ka, da abin da zaka sha, da abin da zaka gani, da inda zaka taka, duk a cikin Ubangiji ya rubuta shi. Wa ya'lamu mustaqarraha, ya san matabbatarta da mafadarta. Kafin ka shuka masara, in ka shuka masara baka san ƙwaya nawa za ta yi ba, shi Allah ya san nawa ne. Ai akwai tuzurai anan, ka san ban taba ganin gari da ke tare tuzurai irin Abuja ba mala. Akwai tuzurai fa mala. To yanzu baka yi aure ba, baka san ƴaƴa nawa zaka yi, amma shi Allah ya san inda ka aje. Kafin a haife ni Allah ya san inda nake a jikin mahaifina. Lokacin babu ni. Lokacin babu ni Allah ya san inda ya ɓoye ni a jikin mahaifiyata. Idan an sawo an haɗu da mahaifina da mahaifiyata ya san inda zai tasar da ni. In ba Allah ba wanda ya san wannan. Kullun abin da duk zai same mu kuwa fi kitabin mubin, yana rubuce a cikin littafin da Allah baya kuskure. Abin da Allah ya rubuta a malam duk duniya ba wanda ya sai hana shi. Wato albarkar da karatun da yake nan malam, kai kana zaune a nan, mu da muke can wallahi sai ka ɗauka a anguwa mu kake karatun. Saboda an Allah ya sa mu al'amari albarka, to in ka tsaya ma kana ja da abin da Allah ya sa mai albarka wahala zaka sha. Dole sai mun haƙura da inda Allah ya aje kowa. Duk da kare na kanka wani na san matsayinka bai samu ba. Malamin mala ya tafi Saudi Arabia, ya sayo kaya irin tsaraban nan, kasan alhazan Najeriya da wayo, in sun sai jallabiya ko riga inda kwali ko leda sai sun cire, dan in za su danna kayan ya laƙume akwatin ya cika. Yana shirya kaya a Makka, wallahi sai wata fara babi sai ya taso ya fada cikin akwatin. Saboda tausayi sai da ya zazzage kayan ya kakkaɓe, saboda kada ya kashe farar, dan ya ga ta bai sha'awa. Fara ce mai launin kala. Ashe duk kakkaɓe da ya Allah yana sai ya gwada masa aya, mu ma ya karantar da mu akan wannan farar. Ya mai da kayan rufi, ashe Allah ya ɓoye ta a wani lungu. Daga ran da ya ɗaura kayan da ran da aka kawo kayan jihar Bauchi a nan Najeriya, ya buɗe kwana 15 ko kwana 16. Ya shimfiɗa tabarma a inda yake zama a tsakar gida, ana zafi ne. Yana raba musu, a ɗauko wannan jalabiya a ce wannan naka ne, takalmi na wane ne, zamzam na wane ne, abu kaza na wane ne, yana rabawa. Kadangaru suna zuwa inda yake zama don yana sa musu abinci. Wallahi sai wani kadangare zo yana jin yunwa. Faran nan pap yana cikin raba kayan sai ga faran nan ta fito daga wani lungu a cikin akwatin nan. Allah ya riga ya rubuta ta tun alawal, ba wanda ya isa ya hana wannan kadangaren samun ta. Tana fitowa daga akwatin nan sai ta tsaya bakin kadangaren. Yana ɗaukar ta kawai sai ya tafi kan katanga ya kama walimarsa. Wallahi ya ɗebi girki malam. Kaga daga Saudiya Allah ya kawo ta Najeriya, kadangare ya ci. Waye ya sai wannan aikin? Shi yasa ɗazu ka ji muna misali da Annabi Musa. Ko da Allah ya zo gaba sai da ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Muka yi magana ka ji ni in ji ka da Annabi Musa. Annabi Musa ya wahala. Annabi Musa ya wahala. Amma ayoyin da Allah ya aje na Annabi Musa ya isa bawan Allah ya samu tauhidi ya gane cewa Allah ne mai yi. Allah ne mai yi. Ya aiko annabawa da manzanni da dama. To amma muka kalli wannan ya ɗauke mu darasi, mu gane cewar ba wanda ya kamata mu bi mu kyautata irin Ubangiji. Dan bin Allah da kyautata ma Ubangiji zato shi ke sa zuciya ta kyau. Cikin hadisul qudsi Allah ya ga ma Annabi Dauda ya ce ya Dauda ka so ni. Dauda, Annabi Dauda.
Allah ya ce da shi, Dauda ka so ni, in ji manzon Allah sallama, Dauda ka so mai sona, Dauda ka sanya soyayya ta cikin bayi. Annabi Dauda na san Allah, yana san mai san Allah, ya ce ya Allah, ina ya zan sanya soyayya cikin bayi? Sai ka gaya musu kyakkyawa na kirki da tausayi na Ubangiji ga bayi. Duk wanda ya ji ɗabi'a da hali irin na Ubangiji dole ne ya so Allah. Shi za ka yi mai laifi yanzu da daddare, kafin gari ya waye sai ya goge laifin ya ce na yafe maka. Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfir Allah yajid Allah ghafuran rahima. Wani uwa kuɗi uban kuɗi kai mai laifi sai ya ce ko kabarin ka na cin wuta ban yafe ma ba. Mutum ba zai iya wannan ba malam.
Haka mutane ba ke Ko a lahira.
Haka suke yi. Amma Allah sai kai mai laifi da safe, kafin azhar sai ya ce ya yafe maka. In dai zaka koma zuwa ga Allah. Hadisin bai kare ba sai da manzon Allah ya ba da labarin wani mutum da za a zo da shi yana kuka ran kiyama. Allah ka saba mu cikin su. Ina za a kai ka yana kuka? Za a kai shi wuta. Allah ya ga kukan ya kai kuka, a ce a dakatar da shi. Bawa na, kuka me kake? Ce ya Allah, na sane maka laifuka da yawa a duniya. Allah, na yi zunubai, amma Allah, a yadda nake kyautata maka zato Ubangiji na, wallahi ban taɓa tsammanin Allah zan zo lahira ka ƙona ba, saboda na san Allah kana da tausayi. Allah ya ce wannan bawa nawa kyautata min zato, ku juye da shi, wayan qalibu ila ahlihi masarura, sai a mai da shi zuwa gidan aljanna yana mai raha da jin daɗi. Allah kai mana wannan gata. Daga ƙarshe ƴan uwana, ina jan hankalinmu akan abubuwa guda uku. Abu na farko, duk wanda yake da mahaifi ko mahaifiya ya lallaba da su don ya gama da duniya lafiya. Mafi yawancin wahalar da zaka ga wani ya zo Abuja, ya zo da dogon wando, ya koma gida da gajeren wando. Allah ya kiyaye. Eh, akwai masu zuwa Lagos da dogon wando, daga dogon wando su koma da gajeren wando. Wannan ya fito gida har da jakashi da kwati. Haka wasu ke tafiya Saudi Arabia a kamo mutum ya dawo gida. Duk wanda yake kyautata ma iyayensa, yayi haƙuri da su, da irin wasiyar da Allah ya ma banu Isra'ila, da irin abin da Allah ya karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya nuna mana muhimmancin iyaye. Wallahi kakka zauna kai ta tara abu iyayenka suna wahala. In kana son ka rinjaye mutane a duniya, to ka bi iyayenka, ka kyautata musu. Wa bil walidaini ihsana. Allah ne zartar da hukunci, ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Na zartar da hukunci, kaga shine alladhi yaqdi wa la yuqda alayhi jalla sha'ana wa ala. Shike kafa doka, ba wanda ya ce da Allah yi ko ka bari. Yace na zartar da hukunci, kar ku bauta kowa sai ni, amma ku kyautata ma iyayenku. Idan ka tsufa da gabaki ɗaya biyun su ko ɗaya daga cikin su, auki lahu kuma biyun su, fala taqul lahumu uffin. Kada magana ta hada ka da baba ko da mama ka daka musu tsawa. Wala tanharu, ka kai musu tsaki, ka kyare su. Ni hajiya ban san ki, ki daina min irin wannan, ina ruwanki? Wallahi tallahi zaka fada cikin bala'i. Ina mana wasiya, duk mai uwa ko uba ya lallaba da su. Abu na biyu, kullum abin da malam ke karanta da mu shine idan ka ga bawa ba kai ka halice shi ba, ka bar shi tsakanin shi da Ubangiji. In ma zanibi yake, ka roƙa masa Allah ya sa ya bari. Idan kana ƙoƙarin yaɗawa ne, watakila Allah ya jarabe ka da abin da ya fi nashi. Shi bawa Allah ba yana auna shi da yawan motocinsa ba ne, ko yawan mukaminsa, ko digirinsa, ko haddarsa, ko gidajensa, ko sanuwarsa. Babu. Shi yana duba shi da abin da yake cikin zuciyar shi. Walakin yanzuru ila to akan zukatan ku yake kallo. Wani yana mutunta Annabi Muhammadu, har manzo Allah ya ba da labarin irin su. Ai ya ba da labarin Uwais bin Amir, mala ya karanta a nan, Uwais al-Qarni. Yace akwai wani zai zo, manzo Allah ya faɗi irin su, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ɗaya ba biyu ba. Manzo Allah sallama ya ce wani zai zo, wani mutum zai zo da ƙasar Yemen ne, cikin ƙabilar Marad, gidan Karan, yaran su, ɗabi'a ƙabilar su. Bai taɓa gani ban gan shi ba, amma ya fi ku sani na. Manzo Allah ya faɗi falalar da Allah ya masa, har sai da ya faɗi siffarsa, yana da kuturta ta fara kama shi, ciwon kuturta. Allah ya tsaye da ita saboda abin da ke tsakanin shi da Allah. Bai taɓa daga hannu ya roƙi Allah ba kafin ya sauke, sai Allah ya tabbatar da abin saboda abin da ke tsakanin shi da Allah. Wani ma sun janka ne, amma irin sai an tara, kai ka kai minista ko ka kai gwamna, wallahi sai an tara gwamnoni miliyan ba su kai daraja wannan ministan a wajen Allah ba. Shi Allah ba ruwan shi. Ka gyara zuciyarka kawai, ka yi haƙuri. Wato rayuwar ba zaman ta ake ba. Me ma junanmu kyakkyawan zato, me ma kuma junanmu fatan alheri, zato na alheri. In ka ga mutum na alwala, to kakkace ka gan shi na alwala gidan giya fa zai wuce. Ka san akwai masu wannan fa malam, sha wallahi alwala yake masallaci zai ka faɗi wannan. Inda zanni ismu. Allah ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ay ya'kula la'amaha qimaitan fakaritu mu kicin shine ya zaman maka lafiya. To wannan nake son mu ɗauka. Sannan abu na ukun da na ambata, ƴan uwa, duk mai hankali mai tunani Ya san ƙasanmu Allah ya mana ni'ima, amma Allah ya jarrace mu a Najeriya. In ana gaya maka sai kana zuwa ƙasashen waje. In aka je aka ce maka wai Najeriya tana da arzikin da ya fi na Saudi Arabia, to gaskiya abin akwai ban mamaki. Kai za ka kasa gane maganar, ba za ka fahimce ta ba mala. Za ka ji abin ya rikice maka, kai ma a rikice kake kamar Bible ɗin Hausa. Abin da ke so nuna maka, wallahi malam ba za ka iya ganewa ba saboda bambancin. Akwai ƙasashen da suka ci gaba da masu arzikinsu talakawansu bambancin su kaɗan ne a rayuwa saboda ci gabansu. Saboda yanzu Saudi Arabia dai ko kuturu ya fi ƙarfin naman kaza. Muku nan lahamu da jaja sai su mala. Ba kowa ke ci ba mala. Eh, ba kowa ke ci ba. Shugabanninmu babu daɗi saboda daga cikinmu suke. Yanzu malam yayi misali. Yanzu yanzu nan malam yayi misali. Wata rana malam muna zaune ana lancin a wani wuri, sai wani wakili ya miƙe. Mutane da suke gaba sai da suka gaishe ni sannan suka zauna. Suna ta fira. Sai wani ya miƙe ya ce assalamu alaikum, a madadin sanatawa ne ya aiko ni, ya ba da naira 500,000, kuma ya ce in Allah yadda zai aiko da kuɗin ba tare da daɗewa ba. Wallahi na rufe baki, su ba san wani ɗan aikin ba, kuma sanatan ba su suka zaɓe ba, ba ma jihar su ɗaya ba. Wallahi wannan na buɗe baki sai mun na zaɓe ce wallahi ƙarya wannan sun ma ɓata da ma ba su rubuta ba, mayaudari ne ba zai ba su kuɗin ba. Ni dai sai ni zuciya tana mun ƙuna, na ga to ina ruwansu da shi. Yanzu ba za su yi mai fata, kaga da a ce suna ɗabi'a irin ta sai su ce Allah ya bashi ikon biya. Wallahi sun ɗauki lokaci sun fi minti 10 suna yi da sanatan nan. Suna rufe baki sai wannan wakilin nashi ya miƙe ya kuma karɓi lasfika ya ce akwai gyara, ga sanata ya aiko da kuɗi a hannu, ya ce nashi naira miliyan 1 da mahaifiyarsa da mahaifinsa ne naira 500,000. Ya zama aka kabara a wurin. Sai na taɓa su na ce to sai ku neme shi ku ce ne ya yafe muku kafin ku haɗu gaban Allah. Wannan shi ke cinye mutane sallar su. Ka yi sallah ka je lahira matsiyaci, ka yi zumunci a ɗiba a ba wani saboda zagin jama'a. To haka muke, sai ka samu mutum ɗansa wiwi yake sha, wani shisha yake sha a 'ya'yansa, amma in ya zauna wallahi har malamai yake zage ce ai malamai ma sun lalace, saboda shi gidansu ba almajiranci. Duk mai tarbiyya baya zagin malamai. Shi a wajen Allah a cikin bayin da ya halitta ya fi kowa sanin mu, bai san wanda suke da tsoron Allah kamar malamai ba, in ji Ubangiji. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi. Ai akwai ma'arifa alifun da lamun aljinsiya ko al'ahliya. Wallahi malamai Allah ya ambace su, amma sai ka ji mutanen arewa wanda bai iya Fatiha ba sai ya zagi Alaramma, wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ya zagi professor, wanda ba zai iya kansila ba ya zagi shugaban ƙasa. Ko ina haka ake. Yana sayar da dankali ya sa wake, malam wake a Zaria, wanda ka san duk Kano na duniya ba inda yake so je a duniya irin Zaria malam. Wanda duk bai taɓa zuwa Zaria ba Allah ya bashi ikon zuwa. Eh, ba Kano ba? Ƙwarai, na gode. Malam, abin da nake so in rufe mana da shi kenan. Kaga waɗannan wake na je siya, sai wani aboki na ce ka duba waken ko babu masara. Yace lokacin da masara take arha, in suka sai wake buhu 10 sai su siyo masara mai arha buhu 2 sai su haɗa, sai ta koma 12. Dan haka amma wannan da yayi wannan abin da yayi, kaga manzo Allah sama ya la'anci mai wannan ɗabi'ar, kuma abin da yayi ba mai kyau ba ne, amma wallahi in ya zauna yana masa shugabanni hisabi sai kai mamaki. Wani yanzu ka je ka tambayi matar sai da yake ɗanɗana mata azaba, za ka yi mamaki. Ga hadda ga zagin uwa, mahaifiya ta mai magana ya mata tsawa. Wani ɗalibinka ne, almajirinka ne malam, ka ma san lokacin da yake ƙarami, amma yanzu ya iya nahawu ne. Duk masallatan Abuja bi yake yana gane kurakuran nahawu da malamai suke yi. Kana huɗu ba yana kama mafi'ulin bihi kisra, ka ɗauka kanin ubansa ne Imam Shafi'i. Wallahi malam muna cikin yanayi, mu daina zagin junanmu. Malam, wani mutumin Saudi Arabia ana ce mai da jibi yana tuka taxi. Yayana ya ɗauke mu da yayana zai kai mu ziyara, sai yayana ya fara zagin wannan dan sarki Salman.